Haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Allah ya yafe masa, Allah ya masa rahama. Abubuwan da ya aikata na alkhairi, Allah ya bashi lada, wanda ya yi na kurakure, Allah ya yafe masa. An ta cece ku ce akan a yafe masa ko kada a yafe masa, ni dai na yafe masa, kuma ina kiran ku kuma ku yafe masa. Allah ya yafe mana, domin Allah ya ce: "Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum?" Ko duniyan nan ce ya tafi da ita duka, mun yafe mai, bare ma duk wanda ya san shi bai mai shaida da sata, sai dai sakaci. To kuma ɗan adam ne, ko ba haka ba? Babu wanda bai da gazawa. Mu da muke ganin ba a iya ba, na zaune gwanin me? To ƙarshe da za a ban mulkin yanzu, sai na rena kaina in kasa komi, domin duk wanda ya ce wani bai iya ba, shi ma mai ƙarshe ba iyawa zai ba. Wasu na jin zafin an ce Allah ya gafarta mai. Wani ya ɗauka gafara Allah wani abu ne tsukakke, kamar irin gafarar shi ne. A'a, gafara Allah tana da yalwa. Kwanan nan babban malami bijimi Asadus Sunna, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, ya yi fashin baki akan cewa ko da mutum ya ci haƙƙin wani, ya je wurin Allah, ko shi bai yafe ba, Allah na iya yafe masa. Amma maganar da ya yi ta ilimi ce, bi ma'ana Allah yana da abin da zai biya wa ne, dama ba haƙƙin ka kake nema ba, sai Allah ya biya ka, shi kuma ya yafe mu wancan. Shi yasa Allah ya ce: "Wa rahmati wasi'at kulla shay." Yau da za mu je lahira a tara mu a ce a sa Buhari a wuta, da Allah wa zai ce eh? Ba za mu ce haka ba. Da za a tambaye mu yanzu, aljanna kuke so a sa shi ko wuta? Za mu ce ya Allah, sa shi aljanna. Ba dan bai mana laifi ba, ba dan bai saba mana ba, amma me, yanzu ya riga ya tafi wurin ubangijinsa. Daga shi sai farin alawayyo wanda aka rufawa abin nan ɗinsa asiri. In ban da shi, da me ya tafi? To kuma duniya ba shikenan ba? Wannan ita ce duniya. Alahiyar duniya aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min azalili. Haka duniya take. Waɗanda suka ɗauki zafin kai, in 'yan Shi'a ne, ba na ganin laifinsu. Dalili, mai gidansu ne ya taka doka aka taka shi. Yawwa, mai gidansu ne ya taka doka aka taka shi. Da haka ya za su su yafe? Babu inda ake cin mutuncin mutane kamar ƙasar Iran. Wannan wa'azin da nake yi a Iran, ban isa in yi shi ba. Babu wanda ya isa ya wa'azi. Yanzu ba muna wa'azi ba, mu taɓa gwamnati, mu faɗi laifin gwamnati. A Iran baka isa ba, sai a rataye ka. Suna zuwa suna mutane surutai wa jamhuriyar musulunci. Cin mutuncin ɗan adam da ake a Iran ya fi na ko'ina. Da yake da yawansu ba su je ba, jahilan abin ne. Ana ganewa? Ba su sani ba ne. Yau da za a ce Zakzaky ya kafa gwamnati, gobe in fito in mai tawaye, sai ya yaƙe ni. Ba haka ba ne? Shi mai gwamnati bai so ka yi faɗa da gwamnatin shi. Ɗan zanga-zanga jiya, yau bai so a mishi mai zanga-zanga. Haka ɗan adam yake. Yauwa, duk wanda suka yi, Buhari ya yi zanga-zanga, Tinubu ya yi zanga-zanga, da yawansu sun yi mai, sun fito zanga-zanga. Amma in an fito musu suna so? To haka ɗan adam yake, baya so, wanzami ne. Ana ganewa? Ya kan magana kenan. Mu yi ƙoƙari mu wanke zuciyarmu, mu gyara ranmu. Mu babu wanda muke ganin hikidunsa. Wani ma ya ce wai gobe muna iya cewa mun yafe mu Tinubu. In dai ya mutu ala ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, muna iya yafe masa. Mu ba dan shi muke yi ba, me Allah zai ba mai yafiya shi muke kwaɗayi. Ana ganewa? Mu maganan mu kenan, maganan mu kenan. Don haka ba ma jin zafin Buhari, musamman ni gaskiya a raina a yanzu iya abin da nake ji na Buhari shine tausayinsa, ya zai kare a wurin Ubangiji da laifukansa da abin da ya yi na ba daidai ba. An lura? In ka ce misali ba a ce Allah ya gafarta mutum, to za a mai sallah ko ba za a mai ba?
Za a mai sallah. In aka zo Allahumma gafir lahu warhamhu za a ce, ko Allahumma la'anhu? Ya za a ce? Allahumma gafir lahu warhamhu wa to yadda tunda an nema mai gafara an mai sallah, dama dan me aka ce ayi wa musulmi sallah? Dan a nema masa me? Daga cikin neman gafara, Allahumma inna ji'inaka shufa'a lahu fashaffi'na fihi. Ya Allah, mun zo neman ceton wane, ya Allah ka ba mu ceton shi. Duk dandazon nan ceton wane muka zo nema, ya Allah a ba mu ceton shi. Ko ba haka ba ne? Allah ya gyara zuciyarmu. Wani ya turo min da maganganu ba daɗi. Munafukan malamai, maƙiya Allah, kuna cewa Allah ya ji kan azzalimi, dama munafukai ne ku. Kawai na ce mishi madalla, na gode. Ko ba haka ba? Ya turo da nasiha ne ai. Ai nasiha yi. Eh, nasiha ce. A to. Haka suke yi. To me za ka ce? Wai a ce yanzu mutane sun koma malami in dai ba taɓa gwamnati ya ba bai zama malamin Allah ba? Ana taɓa gwamnati in buƙata haka ta taso. Ko ba haka ba? Yawwa. Ko jiya ne ko shekaran jiya sai ne karatu na ce kada ku zaɓi Tinubu nan gaba in dai bai gyara ba. Yawwa, ina so ne ya gyara, ko ya tsorata ya gyara. Allah kuma ya sa ya gyara. A to ba za a ce ka zaɓe ba? A'a, daɗi yake ji. Ai wuya yake sha. Shi yasa aka ce in bai gyara ba kar a zaɓe. In kuma ya gyara to shikenan, li kulli hadithin hadith. A to tsoron su za a ji? Rara bai fi malamai mutunci a wurin shi ba? Eh? Mutane suna zagin malamai, alhali mawaka sun tara kuɗi, sun samu kuɗi, sun samu daraja. Wani malami ne in ya tunkaro shugaban ƙasa yake miƙewa ya gaida shi? Amma idan Rara ya zo sai ya miƙe, "Rara my friend." Ba haka yake faɗa ba? Yanzu ya fi daraja a wurinsa. Jama'a muna fahimta? Malaman nan da ake zagi ban ga wanda aka yi wani abu ba. Ni har yanzu ina nema a kawo min malami da aka mai wani abu a zo a gani. Ai duk ga malaman nan da rai. Malamin da aka yi wani abu sai dai zagi. Malamai sun yi kaza, malamai sun ce kaza. Kai ka ce wannan karatun da aka yi dole in fassara yadda kake so. Wai fa wani ya kafe hoton Sheikh Lawal Triumph, hafizahullahu ta'ala. Ka san Sheikh Lawal Triumph ya matsa wa 'yan biɗa, ya matsa wa 'yan biɗa. Na ce kai, tsakani ga Allah Sheikh Triumph yana shan zagi, amma wurin 'yan iskan gari. Yawa, ko ba haka ba? Ka taɓa jin mutumin kirki na zagin sa? Ya matsa wa 'yan biɗa, kuma ga taimakon da ya musu kyauta, yana karanta musu Jawahirul Ma'ani, ko biya ba sa yi. Ko ba haka ba? Sun aje Jawahirul Ma'ani a gida ba su karanta ba. Sheikh Lawal Triumph ya ɗauko shi ya kakkaɓe ƙura yana karanta musu, tunda sun ƙi karantawa, me laifinsa? Wani ya kafe hotonsa, kai dai baka gado Sheikh Ja'far ba. Sheikh Ja'far ya mutu yana faɗa da gwamnati. Wai Sheikh Ja'far ya mutu yana faɗa da gwamnati. Kai jama'a, wato nan gaba ina jin sai an samu wanda za su tsaya nan bakin ƙofa in za mu shigo karatu su ce ku faɗi kaza. Ina ga haka za a yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Ala ayi hal, mu Ahlus sunna wal jama'a muna da ka'ida, muna da tsare-tsare. Idan mutum bai sani bai zai bincika. Duk wanda ya koma ga Allah, mu a wurinmu ya tafi kenan, ba za a bi shi da mummunan magana ba. Wannan mu haka muke. Ana ganewa? Amma in kana da rai, to fa in ka taba mu taba ka, ai ta adawa. Amma in mutum ya riga ya mutu, gaba ta mai ta kare. Kuma ka sani, murnan mutuwa murnan banza, kowa sai ya mutu. Illa dai mukan yi amfani da wannan dama mu yi nasiha, kamar yadda aka nuno mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yana ɗiban ƙasa a shebur yana zubawa a kabarin shugaba Buhari. Ya gama ya miƙa wa gwamnansa, gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum, shi ma ya zo ya zuba.
Ya gama ya miƙa wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma ya zo ya zuba. Haka manyan mutanen nan suka shiga ciki. Na ga Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da manyan mutane. Wallahi wannan mutuwa ta shugaba Buhari wa'azi ce ga duk wanda yake mai mulki. Duk abin da za ka yi a duniya, ka sani ranar da za ka bar duniyan nan, iyakacin arzikinka shine farar rigan nan da ka gani Buhari ya sa. Wannan uniform, wallahi sai na sa shi, sai ka sa shi, kowa sai ya sa. Don haka waɗanda kuke masu mulki, ku yi wa kanku adalci, ku ɗauki nauyi ɗan kaɗan. Kada ku ɗauka wa kanku nauyin da ya fi ƙarfinku. Da na ga gwamnonin nan sharɓe-sharɓe da zufa, na ga manyan ƙasar nan cikin wani hali, abin da yake zuwa min a zuciya, ina ma Allah zai sa su wa'astu. Abin da ya zo min a rai kenan wallahi, ni ba zafinsu nake ji ba. Ina ma Allah zai sa su wa'astu daga wannan lokacin jana'iza, su ce mun daina satar dukiya, mun daina zalunci, mun daina murɗiya, mun daina danniya, mun dawo bayan Allah. To sai dai shiriyar Allah sai wanda Allah ya zaɓa. Idan Allah yana so ya shiryar da su, zai shirye da su. Kuma ku da kuke ganin malamai ba sa yi wa shugabanni wa'azi, a irin tunaninku, malamai na wa'azi. Illa wani lokaci Allah yana karɓan wa'azin da kai shi, malaman su ɗan huta. Wannan mutuwa ta shugaba Buhari, to Allah ya hutar da malamai, ya yi wa'azin da kanshi. Yau ga Buhari, kowa yana gani inda yake zama ya huta, nan aka yi rami ɗan ƙarami aka sa shi. Na karanta maganganu na Kirista ya kai magana kamar 20 da wani abu, suna mamaki. Wani ya ce wai da gaske ne Buhari ne ko wani abu aka kawo ana yaudarar mutane? Wai Buhari ake sa cikin taɓo, wai hada wani mat, wai an samu Buhari mat, tabarma kenan fa, mat ko? Ai Buhari ya samu ba arziki, har ma tabarma ya samu. A ƙwarai, wannan tabarma ta sama wanda aka sa kan tabo, wannan ma ya wanda wani bai sani ba ne. Kirista yake cewa wai Buhari ne aka yi wa haka. Buhari ne wanda ya fi Buhari ma haka aka mai, ko ba haka ba? Annabi Muhammad haka aka mai, manyan sahabbai haka aka yi masu, haka take. Wani Kirista ya ce yana fatan Allah ya sa kafin ya mutu ya musulunci. Kirista haka ya rubuta, yana fata, da turanci ya magana, saboda yadda musulmi suke da simplest way na burial. Wani kuma ya ce birne yadda musulmi ke birne gawa dole ya sa kowa ya zama humble. Humble ina jin shine tawalu ko? Kaga duk waɗannan maganganu menene? Nasara ne ga musulunci, ba wa'azi ba ne? Yadda musulmi ke birne gawa. Duk me muke so mu ce dai gaba ɗaya, Buhari dai ya koma ga Allah, kuma muka ce mun yafe masa. Wanda ya ga zai yafe masa, ya yafe masa. In ba za ka yafe ba, ba za ka yafe ba, ka bari a je lahira ya biya ka, kana da dama. Amma kar ka ci gaba da zagin shi. Idan ka ci gaba da zagin Buhari don kana bin sa bashi, aka je lahira, ƙarshe ciko ya biyo gyartai. Ana ganewa? A waye gari kai yanzu kake nema a yafe maka. Allah ka gyara zuciyarmu. Mun tsaya ƙalan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce wa idza sa'alta fas'alillah. Annabi ya ce in za ka yi roƙo, yana gawa almajirin sa ɗan Abbas, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Ana ganewa? Ba a roƙon shehu, shehu ba ya da komi. Ba a roƙon Tijjani, ba a roƙon Inyasi, ba a roƙon kowa. Kai hatta annabi ba a roƙon shi, Allah ake roƙo. To ai shi ne ma ya koyar ce wa idza sa'alta fas'alillah. Ba magana annabin ba ce? In za ka roƙa ce ka roƙe ni, ka roƙi wa? Ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, in za ka nemi taimako, fasta'in billahi, nemi taimakon Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ya ji kan Dr. Idris. Eh, maganan nan kowa ya san haka take. Ba a roƙon Tijjani ko Inyasi, ba a roƙon kowa, hatta annabi ma ba a neman taimakonsa in an shiga wani hali. Gaskiya ya faɗa. Yawwa, To kaji, amma kada wani ya noke, gaskiya ya faɗa, ba a roƙon kowa sai Allah. To kaji, magana haka take.